Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwan da suke faruwa da wanda ake rudi jahilai da gama garin mutane da masu da'awa cewa akwai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa jahilci. Wanda wannan duk in ka zuba ido, mafi yawa munafikai ne da masu so su rage martaba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gan wani ma da yake yi, na gan na shakka bature ne kuma makiya Allah wanda suke so shiga cikin wannan harkan domin masu hankali a cikin arnan da suke so su musulunta su rena jinin. Wannan abubuwan yanzu shine a doki wani doki a nuna saman wani doki, farin doki, a doki wani mutum mara kyawun gani a ce manzan Allah ne, sha ta ihu. Mafi yawa za a gan waɗannan mutane can, mutane Hindu da mutane gabas wanda jininsa tarkace yake. A gan wani doki a kofan gefe a ce wai gashi manzan Allah ne. A gan lannan an buɗe wani ƙofa aka ga ce ga manzan Allah. A doko wani kaburi aka haka a ce wai kaburi manzan Allah. Zan iya rantsuwa fiye da shekara 1000 ba wanda zai isa ya gan kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara 1000 da ya wuce ba wanda zai ce ya je ya gan manzan Allah kabarin da yake kwance, in ba masu gyara wurin ba lokacin da za a ce a yi. Amma yanzu an fito da shi a ce ga kabarin manzan Allah, ga manzan Allah ya kwance. In ka rasa ma ka ce wannan hoto aka yi don a gwada ma mutane. Amma abin da ake yanzu, a nuna wani tauraro a sama a ce ga manzan Allah, a nuna wani doki fari a ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a nuna gidan mutane a ce gidan mutane na bulo aka gina a ce ga gidan manzan Allah, a doko takalmi na wani soho daga Hindiya a ce ga takalmi manzan Allah. Ta yau da jahilai suna kuka. Wannan ana so a rage martaba manzan Allah ne, kuma an yi kadan. Duk maƙiya Allah su yi tuba. Duk wanda ke taba mutunci manzan Allah, Allah yana jiransa. Wallahi Allah ba zai bari ba. Waɗannan tasuniyan da waɗannan kafirci da waɗannan ƙin Allah da waɗannan maguzancin bai kamata a yi su ba. Manzan Allah ba abun wasa ba ne. A doko takalmi a ce takalmi manzan Allah, yaushe? A doki gashi a ce gashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a doki gida a ce gida manzan Allah, wanda ginin manzan Allah ba shi da alaka da wannan ginin. A doki wani tsuntsu a daga sama a ta ihu cewa ga manzan Allah. Habba jama'a musulmi, annabi mun ba karma annabi ba ne. Allah ya fifita annabi. Waɗannan addini na munafikai, addini na jahilai, a nuna abubuwa sama girgiza ce manzan Allah ne. Wa ya ce manzan Allah ya fito girgiza zai kara masa wani abu ko ya rage masa wani abu? An taba yi wani irin addini na kuka samu wannan addini? Saboda haka in wa ku yaki duk wanda suke waɗannan abubuwan. Jahilai ne, munafikai ne, makiyan Allah ne, kuma suna so su nakasa martaba manzan Allah ne. Ba wani gidan manzan Allah da a gan shi a ɗauko hotonsa, ƙarya ne. Lokacin manzan Allah ba sunan hoto, in dai kana da hankali ma ba wani abin nan, ƙarya ne, kin Allah ne, kin Allah ne, taba mutunci manzan Allah ne. Kuma muna nan Allah ya isa, duk wanda yake wannan Allah ka masa intikami yadda ya dace. Kuma ya kamata kowane malami tashi mai ƙauna manzan Allah ya yaki wannan abu. Wannan abu yana so ya wuce gona da iri. A gan wani abu fari a sama a ce manzan Allah ne. A gan wani mai riƙe tarbiya a ce manzan Allah ne. A doko abin nan nadi wani bahinda a ce wai nadi manzan Allah ne. Abba jama'a, yanzu ba za mu iya yi hankali ba mu abin da za mu gyawo sauran arna su fahimci musulunci, su gam da wannan sakarcin, su gam da wannan rashin hankalin. Yaushe arna za su musulunta? Ka doki wani hula wanda lokacin wannan hulan ba shi da alaka da lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gida wannan gidan da ake ba shi da alaka. Sha ringa ihu ana cewa la ilaha illallah, a ce manzan Allah, manzan Allah. Waɗannan mutane ina gan kwangila ne aka ba wasu jahilai da wasu munafikai suke yi. Da suna nuna wai ce shehu ne, wai a nuna cewa an gan shehi a cikin girgije, an gan wani kaza, an wuce wannan kuma sha zuwa kan shugaban talikai. In ba rena hankali ba, yaushe za a gan wani gan mutum a cikin sama Ko a gan shi a cikin wata, wannan dalili ne? Dalilin cewa yana da wani martaba ne? Barantana sama da kasa, manzan Allah ya fi sama da kasa. Ba za a gan shi wani wata, an ga manzan, a cewa an ga manzan Allah wata, wani daraja ne? Wani abu ne? A ji tsoron Allah. A tashi a yaki wannan. Da ana ce wani waliye ne, a ce a duba wanda bai gan shi makiyan abin nan, a ce a gan sama ga wani waliye a ciki, ga shi a cikin wata. Yanzu kuma shugaban talika za a yi. Wallahi duk waɗanda suke kawo waɗannan abubuwa, mafi yawa za gan fararen na jahilai da kuma namu yanzu suka fara suna kwaikwayo da wannan abu. Manzo Allah bari akan wannan addini, kuma nakasa ana so na taba mutunci manzo Allah kuma rushe addininsa. Allah ya fi mana. Baiwa Allah da ta ce sun yi rigima da yan miji danginta ta zazzage su. Wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Mace ta gari ko da sun ma ba daidai ba, ki kara hankuri. Saboda aure ba zai yi ba, ba kya shirya da 'yan dangi, ko da sun shiga hakkinki, ki kalli mutuncin da yake tsakaninki da miji. Amma ke da kanki ce sun kin zazzage su, za ki haka rami na abin da za ki faɗi ba. Duk soyayyan da yake tsakaninki da mijinki, in dai ba ku shirya da dangi, to ba za a yi ji daɗi ba, saboda kun riga kun zama uwa da uba ɗaya. ‘Ya'yan sun zama 'yan gidan, kuma duk dangi da suka yi ko sun yi ma rashin hankali, kada ki masa abin kirki, ki masa mutunci, ki nuna cewa ke 'yar mutunci ne. Amma su zaga ki zaga, ku ta rigima tsakaninsu, kuma har ya shafi mijin, wannan ba daidai ba ne. Ban ce baki da hakki ba ne, amma yawan hankuri shi zai fi. In sun ma ba daidai ba ki. Tambayan da wata ta yi cewa ta yi sallar magrib raka uku, tana sai ta yi nafila, she yaran ya hana ta, she dab da sallar isha she ta yi wannan raka biyun da ake bayan magrib, wannan sunansa nafila ne, nafila ne, nafila ne. Wannan ba shi da alaka da na farilla. Shi za a iya yin farko, za a iya yi shi kusa da ishan ba laifi. Shi sunansa nafila. Za a iya yin shi lokacin da an gama magrib, kuma za a iya yin shi lokacin za a isha ba laifi malama. Sunanta nafila, ba hada shi da raka uku. Raka uku shine farilla, shine wajibi. Sunansa magrib. A yi raka biyu sannan a kawo ɗaya hada, a yi salama, shine magrib. Amma raka biyun da za sunansa ratibi, nafila ne wannan. Shi za a iya yi shi bayan sallah magrib, kuma za a iya yi shi kamar yadda ka fara kusa da isha, ba komai. Allah ya sa mu dace. Shi kuma tambayar ki, kin shiga bayan gida kin yi addu'a, ba abin da ke warware wannan addu'a, addu'a yana nan daram. Kin shiga da yaro, yaro yana kuka, zaki iya lallashin sa. Abin da lokacin da ba a so a yi magana, lokacin fitsari ko lokacin bayan gida. Amma ko wanka ke ko alwala ke, baya karya komai, baya rushe wani abu. Amma kuma da za a shiga banɗaki na bari yaro a daki ya fi, ba da rura ba. Musamman lokacin mangar bai kamata a shiga da su a banɗaki ba. Allah ya sa mu dace. Amma baya karya komai, ba abin da zai lalace addu'an da kika yi. Wanda ta tambaya cewa tana da ciki wata 2, ta je asibiti kuma an ce ana ganin kamar cikin ya lalace, ba ta magani ta sha. Yanzu jini na zuwa ma ba irin kana jini na al'ada ba ne. In kika gani a ciki jinin lalacecce gini ne, kuma ba hoton cikakken halitta, to wannan ko gini na zuba ki ci gaba da sallah. Wannan bacaccen gini ne baya hana sallah, baya hada azumi. Amma kika gani kamar